Shiga ya ce min ya je shi, ko da yake ba aboki na ba, mun yi karatu tare da shi. To colleagues ne ko ba haka ba. Da haka mun yi karatu tare da shi, ya ce ya je shi ne Maiduguri. Da ya je Maiduguri sai ya je shi zai shiga wannan kabarin Abul Fatahi. Da ya shiga cikin kabarin sai ya daga hannu yana Allahumma ghfir lahu. Kawai sai wani ya daka matsawa. Yace kai yanzu me kake yi? Ai ya fi ƙarfin kare ma masa abu. Shi ai tsarkakakke ne, shi makusancin Allah ne. Sai dai kai yanzu kai ne kake da buƙata ka roƙa a wajen su sai ya baka. Wallahi ya ce haka aka ga masa. To kaga ne ya nuna ne ashe ne ana roƙon. Shi yasa ne suke zuwa suke roƙon. Dan haka wai in kana da buƙata ka roƙe shi, shi ya fi ƙarfin ka ce Allahumma ghafir lahu Allahumma arhamhu. A'a, sai dai kai ka roƙi ne, ka roƙi wani abu da kake so. Dan haka tun kana da buƙata ka je ka same shi. Kuma ba su sani ba manzo sallallahu ya hana mu ma gabaki ɗaya la tashaddu rihal. Ko an hana mu ne shaddu rihal, wato kai tanadi ka tashi musamman ka tashi dan ka je ka ziyara a wani kabari ko wani abu haka kawai ka tashi ziyara ba dan uwanka ba a wani waje ba, kawai ka tashi zaka je ka ga wani masallaci ko zaka je ka kabarin wani, bai halatta ba. Sai dai ka je ka koda zuwa kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ne ka je ka niyan ziyaran masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kabarin sa yana ciki sai ka kai masa ziyara. Amma yanzu in ka tashi musamman yanzu daga nan kace ni ba masallaci ne niyan zuwa ba, ni kabarin manzo Allah ne niyan zuwa, kawai shi zan je in ziyarta, wannan kayi ne, kayi abin da shari'a ba ta umarce ka ba. Dan haka.